Misali, ta ƙarshe ƙarshen wani personal statement na taɓa rubutawa, har sai da aka yi matakin da na gama bayanan na ce abin da na faɗa nake so na cimma da rayuwana da karatun nan, in na yi zan iya cimma shi ko sun bani dama a makarantar su ko ba su bani ba. Kawai ina neman daman ne saboda duk abin da nake so ne a rayuwana, duk matakin da zan kai, ina so na rinka ɗaukan matakai ne cikin ilimi da fahimta, ba cikin rashin sani ba. Shi yasa nake so na zo na karatu a wajensu, domin hakan ya ƙara ban daman yin zamowa mutum mai nasara kuma mai aiki da ilimi. Shi yasa nake so na zo. Kuma na zo na samu admission din, sai dai kuma hukuncin Allah bai bani na je makarantar na karatu ba, saboda na samu admission din wanda yake da wahalan samu, don shi ma gasa ne daban zaka yi sannan ka zo ka yi gasan neman scholarship. To na samu admission na ma kuma sai scholarship din sai Allah ya sa ban samu ba a lokacin. Amma dai duk da haka, a wannan shekarar ne kuma sai na zo na samu Mastercard Foundation Scholarship a University of Edinburgh, wanda QS ranking ta saka a matsayin makaranta ta biyar a Birtaniya a shekarar da na je karatu, a wajen kaman abin nan kenan, tasiri ko kuma in ce daraja aka a ƙasar. A wani lokacin QS ranking sun saka su na biyar. So don haka duk da haka na gode Allah da duk da saboda na samu na je dai makaranta wanda yake da ƙarfi sosai sosai. Don haka wannan shine kaman hanyoyin da zaka iya bi wajen rubuta personal statement. Don samun ƙarin bayani zaka iya ajiye min comment, sai na maka ƙarin bayani. Na gode.